Murjanatu Ibrahim, my daughter, amshi nan. Amshi nan na ce miki.
Bidiyon dala Ganduje na cikin tasko. G-Fresh ya luntsumawa Murja Ibrahim zagi a TikTok. Rikici ya ɓarke a tsakanin 'yan TikTok guda biyu shahararru kuma fitattu, wato Murja Ibrahim Kunya da kuma G-Fresh, inda wani misunderstanding, wato rashin jituwa, ya faru a tsakanin 'yan TikTok ɗin. Wanda halin da ake ciki yanzu haka sun shiga cikin mawuyacin halin cakwakiya, domin yanzu haka faɗa ne ya kaure a tsakaninsu, har ta kai ga G-Fresh ya ƙi dannar kansa, ya fito ya lulluntsuma Murja Ibrahim zagi a TikTok. Ana cikin hakan ne dai aka ga wani bidiyo ya bazamo inda Murja Ibrahim Kunya ta suburbuɗi zagi a gurin G-Fresh, wanda G-Fresh in ya lulluntsuma mata zagi a TikTok ba ji ba gani. To ga dai bidiyon nan abinda wannan ɗin ya faɗa shi G-Fresh, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Murjanatu Ibrahim, my daughter, amshi nan. Amshi nan na ce miki, amshi nan. Na ce miki amshi nan. Me yasa ba kya following mutane? Daughter ta. Ke ba za ki koyi da daddyn ki ba, Kano State material, me faru? Ba kya following kowa, da kin zo na ga ni kaɗai kike following. Ne miki magana na ce miki daughter ta, me faru? Murja Ibrahim, amshi nan. Murja Kano State material, amshi nan. Ki dai ƙoƙari ki dinga following mutane, ki koyi da daddyn ki, me faru? Wannan ma'amalar fa a duniya ita ce komai fa, daughter ta, me faru? Na miki magana na ce miki daughter, me faru? Na ga ni kaɗai kike following, kika ce muna ai kawai sai na ga kin yi unfollowing ɗina ni ma. Na ce daughter, me tunaninki? Wannan ba irin as in maybe irin ke kina tunanin ai celebrity, celebrity, wannan celebrity, daughter. Ma'amala ai ta ce ƙarshen celebrity ai. Ma'amala da mutane a TikTok, the opportunity of TikTok, TikTok shi dole sai kana following ɗina ina following ɗinka sannan za ka iya bani contract. TikTok sai kana following ɗina ina following ɗinka za mu iya sirrin business. TikTok sai kana following ɗina ina following ɗinka za mu iya planning wani abu da zai amfani ƙasar mu, ya amfane mu, ya amfani 'ya'yanmu. TikTok sai kana following ɗina ina following, kina following ɗina ina following ɗin, zan iya neman auren ki, auren ki tabbata. What is your problem? Daughter, ba na son haka. Ki dinga koyi da ni mana, me faru? Ni ma ɗin da na miki faɗa sai na ga kin doka mini unfollow, nace ji ji ji, nace me faru? Daughter, ki je ki following ko mutum 100 ne. In kunne ya ji, in kunne ya ji, daughter. In kuma kin ki, gwin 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 gwin.
Barka da dawowa. Kun dai ga yadda G-Fresh ya sussuburbuɗi Murja Ibrahim inda ya lulluntsuma mata zagi, domin kuwa ta yi masa wani abin da bai dace ba. Kamar yadda kuka gani a bidiyon, cikin ɓacin rai G-Fresh ya nuna rashin jin daɗinsa, inda yake ce mata ta dinga mu'amala da mutane, sannan kuma me yasa iya shi kaɗai take following ba ta following saura, inda ita kuma abin ya ɓata mata rai har ta kai ga ta yi unfollowing ɗinsa shi ma, wato ta daina bin sa. Wannan ne dalilin da ya saka ya fito ya lulluntsuma mata zagin, sannan kuma ya mata kashedi da akan cewa rayuwa ba haka take ba. Ya kamata ta dinga sanin abin da take yi, sannan kuma ta dinga daidaita abubuwan da ya kamata. To da fatan dai Allah zai shirya su baki ɗaya, amin. Labari na gaba kuma shine bidiyon dala Ganduje yana cikin cakwakiya, inda yanzu haka ana ci gaba da binciken faifan bidiyon dala da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ke yi. A jiya hukumar ta kira taron masana don yin nazari da tantance ingancin bidiyoyin dalar na tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na karɓar daloli tare da sawa a babbar riga. A yayin zaman an haska bidiyon dalar a majigi. Bayan tantancewa, hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta tabbatar da ingancin bidiyon dala na Ganduje. A cewar hukumar, binciken kimiyya ya nuna bidiyon gaske ne ba na bogi ba. Shugaban hukumar, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ne Ya tabbatar da haka a jiya Laraba. Baya ga haka kuma, Muhuyi ya yi sammacin Ganduje. Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya yi sammacin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya yi sammacin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin ba da bayani game da bidiyon dala. A shekarar 2017 ne jaridar intanet ta Daily Nigerian ta wallafa wasu jerin bidiyoyi da ke nuna Gwamna Ganduje yana cusa dalar Amurka a aljihunsa. A cewar jaridar, kuɗin cin hanci ne amma gwamnan Ganduje ya musanta. Sai a ranar Laraban nan Barista Rimin Gado ya sanar da cewa binciken ƙwararru ya tabbatar da ingancin bidiyon. Da safiyar Alhamis ɗin nan kuma ya ce ya aike wa Gwamna Ganduje sammaci domin ya amsa tambayoyi gaban hukumar. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.